Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, barkan ku da ziyartar YouTube channel ɗin mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto. Ina maku fata alkhairi da kuma barka da halartar wannan YouTube channel namu. Waɗannan kaɗan daga cikin videos ne da muka yi. Duk wanda ke buƙata zai iya yi mana subscribing dan da kuma danna mana alamar ƙararrawa da kuma duba sauran videos ɗinmu waɗanda suka shafi abin da ya shafi business, ko in ce online business, ko dai sauran wasu mining masu inganci. Sannan nan gurin kuma ga sauran inda za ga sauran videos ɗinmu, kuma za ka shigo su za gansu, ga sun za gansu gaba ɗaya, duk irin videos ɗin da muke ɗorawa, yadda ake kaza da ake kaza, wanda bidiyon ko in ce channel ɗin ya ƙunshi gaba ɗaya abin da ya shafi harkar koyarwa da sauransu. So a yanzu insha Allah mun zo da bayani ne akan abin da ya shafi Remitano, mana staking da ake cewa za a yi, aka fara jiya. To staking ɗin ya bambanta da wancan wanda muka fara, wanda muka nuna a baya. To yanzu zan shiga mu ga yadda ake yin sa. Idan ka shigo ta browser, kamar yadda muka sani dai dama, kamar yadda nake magana, idan mutum ya shigo ta browser, kana shigowa ta browser, nan gurin da aka sa wannan menu ɗin shi za ka taɓa. Yau kana taɓa shi, idan ya buɗe zai nuna maka abin da yake so ka tafi directly. Idan ka shigo, misali kana shigowa haka, za mu ga wasu idan suka shigo da yawa nan gurin ɗaya inda na zagaya ba za su ga nan ba, kuma sannan ba zai nuna masu komai ba, sai dai idan suka, misali na shiga home, na taɓa home ɗin nan zai buɗe, na zan dawo asalin normal page na. Idan mu shigo normal page, idan ya nuna maka haka, misali idan ka buɗe shi ya zo haka normal, to abin da za yi shine nan gurin za nuna yadda ake staking. Nan inda na ƙara shigowa, sai ka shigo nan gurin. Na taɓa shi yanzu. Idan ka shigo, sai ka zo kan nan gurin da aka saka a ok, babu shi a nan ƙasa. Idan ka yi sama kaɗan, gashi nan gurin da aka saka add liquidity. Nan gurin da aka sa liquidity ɗin nan za ka shigo. Nan gurin liquidity nan za ka shigo. To misali zan shige shi yanzu. Idan ka shigo, sai mu ga ya ake yin providing ɗin. Yawa, idan ka shigo za mu ga nan gurin gashi inda aka samar da waɗanda aka harhaɗa provided liquidity ɗinsu da aka yi na matsayin staking ɗin. Kaga shi nan gashi wani an yi na Remitano, an yi akalla yanzu wanda ya kai na dala 2,426 da wanda aka yi a yanzu staking ɗin Remitano da aka yi. To kai kuma kana so ka yi yanzu, ya ake yin sa? To idan kana so ka yi, nan gurin da aka saka add liquidity ɗin nan zaka shigo. Idan ka shigo nan gurin da aka saka add liquidity, shikenan. Bara in shiga na mu gani. Yau gashi na shiga. Yau alhamdulillah, ya shi ya buɗe. To sai ka zo, idan ka shigo nan gurin da aka haka din, abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin na farko, gashi nan inda abin yake, shi za ka fara tabawa, sai ka mai da shi kan RENEC. Haka na taba shi, za ka shiga kai selecting din RENEC. Yawwa, ga RENEC a nan gurin ko. To sai ka selecting ɗinsa, kana taba shi, idan ya yi sama, yawa, to alhamdulillah, gashi ya zo, gashi ya zo. Misali, to yadda tsarin yake shine za ka sa adadin RENEC guda nawa ke so kai staking. Yawwa, sai kuma su baka. To wannan adadin RENEC din shine zai kama dala kaza, kuma kenan adadin dala kaza. To yanzu misali bara in shiga, bara in saka misali, ko da ke tunda bari in saka akalla misali in ce zan yi staking din RENEC guda 100. Yawwa, guda 100, ba guda 1000 ba, guda 100 zan sa. To na ce zan sa yan staking din RENEC guda 100. To suka ce guda 100 shine sai na tanadar masa dala da ta kai dala 327. To yanzu bara na rage, sai in ce bara na rage in sa zan yi staking ɗin RENEC guda 50 in gani. Ok, yawwa, zan yi staking ɗin RENEC guda 50. To guda 50 shine yana buƙatar ka sa mai dala ta kai guda dala 63. To batun da yanzu kuma ban da dala wadda ta kai wannan, iya dala da nake da ita shine ga 0.07. To yanzu ya zan yi? To sai in koma to wani shirin, bara in koma in je in yi swapping ɗinsa, in sai da wani ɓangare daga cikin shirin ne ɗin nawa, sai kuma in zo in yi staking ɗin. Da yanzu sai na shigo nan gurin, nan ɗin zan ƙara shiga. In na shiga, gashi na shigo, sai in dawo kan nan swap da aka sa swap. Ga swap nan kuna gani ina nunawa. To yanzu sai ka zo sai ka taɓa shi. Na taɓa shi yanzu, shi ma zai buɗe. Yawa, to alhamdulillah, gashi ya buɗe. Gashi yanzu abin da misali mun duba nan gurin, gashi a farashin RENEC a yanzu dala 3.2. To gashi yanzu nan gurin, sai bara in sa, to zan sai da guda RENEC guda 60. Bara in sai da RENEC guda 60 mu gani. To wato zan yi swapping ɗin RENEC guda 60, kaga shine zai kama cewar dala 190. To ya ma yawa nan, bara da rage shi in sa RENEC guda 55. Yawa, to ya guda RENEC guda 55 zai ishe ni gaba ɗaya, zai isa yanzu. Bara in yi swapping ɗinsa. In dai swapping ɗinsa, yawwa, sai kuma ka danna wannan confirming ɗin cewar ka yadda za ka yi confirming.
Yawwa, to na yi. Yawwa, alhamdulillah. To kun gani shaf shaf, gashi har ya riga ya sauka, har na yi swapping ɗinsa ya sauka. Ka gani, gashi sako har ya zo mun. To yanzu da na riga na yi swapping, na samu dalar da za ta ishe ni in je in yi wannan providing liquidity din. To yanzu bara na koma baya, sai dan koma yi, sai na ƙara dawowa nan din. In na dawo nan gurin, sai in shiga. Kai, subhanallah. Yawwa, to yanzu sai na dawo nan din da aka sa providing liquidity din, sai na ƙara dawowa nan gurin, sai na shiga, sai na taɓa shi. Na taɓa shi yanzu. Yawwa, to alhamdulillah, ya buɗe. Tunda ya buɗe, sai in dawo kan shi add liquidity ɗin nan shi ma again, sai na taɓa add liquidity. Gashi na taɓa add liquidity. Yawwa, na taɓa add liquidity. Yanzu abin da ya rage min shine sai in shiga nan, sai in yi selecting ɗin RENEC. To yawwa, alhamdulillah, gashi nan shi ma gashi nan na yi selecting ɗinsa, ya hau normal. To yanzu tun na yi selecting ɗinsa, nan za ga yanzu ga daloli na inda suka kasance, sun kasance 179. To yanzu nan kuma ga RENEC ɗina. Yanzu bari sa RENEC guda 50 nake so in yi staking ɗinsa. Sosai wa suka ce RENEC guda 50 shine ya kama, zan sa mai dala, gashi nan dala kusan 160 da kaza. Yawa, zan sa mai dala kusan abin da ya shafi dala 160 da kaza. To ina da wannan dalar adadi normal, ba matsala. Bara sai ka danna nan gurin nan da aka sa add new ɗin nan, add new. Kuna gani dai, gashi nan add new. Bara in taba shi. Yawa, na taba shi, na taba shi ma za su ce maka yadda confirming. Gashi nan amount din abin da ka zuba RENEC, gashi nan. Sannan kuma zaka zai zamto ga dalar da ka sa masa, kuma nan kuma ga price ɗin da ke ranging a yanzu. Gashi, kaga yanzu ma har ya kai. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Kawai sai mu danna wannan confirming. In ka danna confirming, shikenan, ka yi providing ɗinka, ka yi providing liquidity. Sannan kuma za ka riƙa samun wani kamar shi. To alhamdulillah, za ku ga shi ma yanzu gashi na yayi, amma sun samu a error, amma zai tafi normal bai ba, amma zan ƙara jaraba. Na matsalar wannan ne, bara in ƙara taɓa gani, sun da matsalar network suka sa. To yawwa, alhamdulillah. Yawwa, zan ɗan jira in gani. Samun gashi a liquidity add successful, ya riga yayi. Mun kun gani daga gurin nan. To alhamdulillah, gashi ma alert ya shigo mun ne ya zo. Gashi a nan gurin kuma you have add 51. Na ƙara ne yanzu saboda abin. Gashi kuma dala 170, wanda ya daidai da RENEC guda 51. To wannan shine da tsarin yake. Alhamdulillah, gashi nan liquidity na ɗora sa. To yanzu sai ka to alhamdulillah, zawa gashi nawa, ga status ina, gashi nan round ya fara. Gashi nan currently amount ɗina gaba ɗaya kama dala 100, dala 340. Gashi nan claiming kuma gashi nan abin da insha Allah kowa zai duba. Sannan misali idan kuma ka gama ne, kana buƙatar cewar yanzu ka gama, mana ce kana buƙatar dala ka, kana buƙatar RENEC ɗinka a yanzu, sai ka yi nan gurin da aka sa remove liquidity. Kana taɓa remove ɗin nan, to shikenan, dalolinka za su koma RENEC ɗinka ka dawo. Idan kana so ka ƙara yi kuma, sai ka shigo nan gurin claim fees ɗin nan, sai ka ƙara shiga nan gurin sai kai. To insha Allah haka dai shine tsarin yake a taƙaice. Ga kuma nan gurin a taƙaice bayananka da yadda ka zuba komai. A RENEC guda 100, a RENEC guda 52 na saka. To an ɗauki caji ne na 0.00 wani abu ne ya koma guda 50.99. Sannan kuma adadin dala kuma ya kasance dala 170 da ɗigo 50 da kaza. To gashi dai a taƙaice mutum zai iya duba amount ɗinsa da sauransu, yadda ake abubuwan cikin sauƙi. Insha Allah muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma kamar yadda muke magana shine a YouTube channel ɗinmu dai abu ne wanda yake koyarwa a dukkan abin da ya shafi RENEC da sauransu, irin Satoshi da sauran abubuwan da suka shafi waɗannan abubuwa. Muna kowa da kowa fata alkhairi. Allah kuma ya subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Sannan akwai sauran update update da yawa waɗanda za su biyo baya. Duk waɗanda suke bibiyar mu za su samu wannan update update ɗin insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu kuma mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.